Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha taku mai albarka mai suna Ikara 24 TV. A halin yanzu kuna tare da mu a cikin shirinmu na Siyasar Mu a Yau. Siyasar Mu a Yau shiri ne da ke kai komo don gabatar muku da al'amuran 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban a faɗin wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya. A cikin shirinmu a yau, masu kallon, muna tare da jigo daga cikin jigajigan siyasar Ikara, wato Honorable Nasiru Sabitu, wanda aka fi sani da Na Yaya Mai Niƙan Shinkafa Ikara, ɗan takarar kansila a mazaɓar Ikara ƙarƙashin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Masu kallon mu, ku biyo mu don jin yadda shirin zai gabata a wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Honorable, ina maka barka da zuwa a karo na biyu. Daga cikin abubuwan da za mu tattauna kansu, abubuwa ne daban-daban gwargwadon da lokaci ya bamu. Da farko, Honorable, siyasa tana da abubuwa da yawa, ko kuma tana da jigajigan abubuwa da kowa ke kawo kanshi saboda su. Siyasa, magabata sukan ce tana da murahu ko ƙafa guda uku. Ƙafa ɗaya, akwai wanda zai zo ya faɗo cikin siyasa don buƙatar kansa, saboda ya ga wane ya samu kuɗi, wane ma ya samu, shi ma sai ya faɗo ciki don ya samu. Wani kuma yakan faɗo ciki ne saboda wani a can gefe ya ga yana da buƙata a ciki, sai ya turo shi ya zo shi ma ya samu, wanda ya turo shi ma ya samu. Wani kuma yakan shigo cikinta ne don ya hidimta wa al'ummarsa iyaka bakin iyawarsa, inda hannunsa ba zai kai ba, sai ka cikin siyasa don ya kai hannun ya ɗebo haƙƙinsu ya ba su amfana. Honorable, kai ɗan siyasa ne, zan so da ni da masu kallon mu su ji a farkon fari ma me ya faɗo daga cikin siyasa? Ra'ayinka ne ko ra'ayin al'ummarka ne?
So alhamdulillahi, da wannan tambaya da ka mun ne ya jawo ra'ayina har na faɗa harkokin siyasa. So ni dai na taso, inda na taso, a ɗan kaɗan daga cikin tarihin da zan iya baka na siyasa na. So dai abin da zan yi, nakan so in ga ci gaban matasa, especially waɗanda muke tare da su, in ga suna samun wani ci gaba, suna samun wata ƙaruwa. So sai na tsinci kaina a hali irin na duba na kalli hali irin na siyasa. Idan ba ka fito ka yi siyasa, ka fito ka bi al'umma, ka nemi mutane, kuna tare da mutane, to ka fito ka yi siyasa don al'umma ne, ba ka fito ka yi siyasa don ƙashin kanka ba. Idan za ka fito, in dai kana son taimakon wasu al'umma a gwamnatance, ka fito ka yi siyasa, ka bi layi irin na siyasa, in Allah da za ka taimaki wancan al'umma. To na yi sha'awar siyasa ne ba don komai ba saboda irin gudunmawar da na ga 'yan siyasa suna ba ma matasa da al'ummar gari, sannan kuma ci gaban da ake kawowa da 'yan siyasa suke kawowa, especially ɓangaren asibitoci da makarantu, so da gyaran hanyoyi, sannan kuma da rage raɗaɗi na talauci da gudunmawa da ake bayarwa. So wannan abun da na ga 'yan siyasa suna yi, sai abun ya ban sha'awa. Na ga ni ma a zuciyata ina da sha'awar ya zan yi in taimaki na ƙasa da ni. Ba bayan da za a iya taimakon na ƙasa da ni, sai na hau layi irin na siyasa. So mun kuma Allah ya taimake mu, mun zo mun hau layi irin na siyasa. To tunda muka hau muka fara, mun fara da iyayen gida, muna kallon su, muna bin su, muna kallon irin gudunmawar da suke bayarwa. So alhamdulillah, ba zan manta ba, a takarata ba takarata ba, na shigo siyasa, na fara da ubangida mai girma Honorable Sama'ila Ibrahim Faki, shi ya fara zama mai gidana na farko a gidan siyasa. Sannan daga bisani ya takara, kuma Allah ya bashi nasara. Lokacin nan PDP suna iya ƙwace, domin ƙwace ne, mun ci zaɓen amma sun ƙwace mana.
Haka wancan ƙwacen da aka mana, mu a wurinmu muka zauna muka yi addu'a, abin ya zama alkhairi a tare da mu. Mai girma Sama'il Ibrahim Faki bai bar APC ba, yana zaune a bai bar CPC ba, yana zaune a ciki. Aka dawo aka yi merger ta APC. So daga nan kuma na tafi ne mai gida da Honorable Abdulwahab Idris Kurmin Kogi. To shi Abdulwahab Idris Kurmin Kogi ya zama mai gidana a gidan siyasa, wanda ya riƙe hannu na ya ce kana gidan Sama'ila kun ba mu wahala, har nake mai shagubi ya ce to a nan kai dai kai ma ka zo da ka da tsarin mu ne na CPC ka so ka rusa, mun gwada maka ba zai rushe ba. Siyasa irin tamu ta cikin gida, ka san mu a Ikara da mu ƙarfin PDP, ƙwace suke mana. So alhamdulillah, daga nan kuma muka gangara muka tafi, muna tafiya a haka sai Allah ya fito mana ɗan takara Honorable Ɗayyabu Muhammad Faki. So ya zo ya neme mu shigo hidimar shi, kuma mu shiga hidimar shi, shi ma ya zama mai gida a tare da ni. Bayan ya zama mai gida a tare da ni, muna tafiya tare da shi, ya takarar majalisar Ikara da Kubau, Allah bai ba shi nasara ba. So sakamakon rashin nasara da muka samu, sai kuma Allah ya ɗauko kantoma na ƙaramar hukumar Ikara, ma'ana shugaban ƙaramar hukuma na riƙo na ƙaramar hukuma aka bashi. So ya riƙe wannan, mun yi wannan hidimar arziki tare da shi. Daga nan ya dawo ya ƙara yin takara, yana wannan kujera ta kantoma, Allah bai baya nasara ba. Allah ya kawo mana mai girma Chairman Ibrahim Salu Sadiq, wanda ɗan baiwa ne shi, baiwa ce ta zo da shi gidan siyasa, shi ɗan baiwa ne, Allah ya kawo shi. So a layi namu na APC muka bi shi, muna tafiya tare da mai girma Chairman Ibrahim Salu Sadiq. Wannan shine ya zama mai gidana, kuma a ƙarƙashin tafiyar gidan na fara sha'awar nima in fara na fara tunanin in kawo wace irin gudunmawa zan iya ba mazaɓata da yankina da matasan da suke tare da mu, dan ganin irin rawar da yake takawa a gwamnatin shi. Domin ba taɓa shugaban ƙaramar hukumar da ya taka rawa irin ta shugaban ƙaramar hukumar Ibrahim Salu Sadiq ba. Wanda shine zai kafa tarihi a Ikara in Allah ya so ya yarda, wanda zai riƙe ƙaramar hukumar Ikara mataki a matsayin shugaban ƙaramar hukuma zaɓaɓɓe na biyu. Ya yi na farko, yanzu zai tafi na biyu insha Allah. An ka san abin da ake cewa da faskaran tsawa, to in Allah da faskaran tsawa za mu ba PDP a Ikara insha Allah rabbi. Kuma muna nan 100% tare da mai girma Ciyaman Ibrahim Salu Sadiq, kuma in Allah ya sa da Allah zai ba mu nasara akan wannan zaɓe namu da ke zuwa. Alhamdulillah, duba da dai 'yan takarkaru sun zo sun yi zaɓe, kuma Allah ya ba ciyaman da yake kai nasara na lashe wannan zaɓe na ƙaramar hukuma Ikara na fidda gwani a jam'iyyar ta APC mai albarka. Muna kira ga sauran 'yan takarkaru da magoya bayan su, kar su fushi, su dawo mu haɗu don gina jam'iyyar, su dawo mu haɗu don tunkarar zaɓenmu da yake gaba. In Allah ya so yarda, zaɓe mai zuwa, kamar inda muka faɗa a baya, faskaren tsawon nan dai da muka yi alƙawarin za mu ma PDP, in Allah da shi za mu ma PDP mu ƙarasa ta Ikara.
Honorable, kana ta maimaita wannan magana, faskaren tsawa za ku yi PDP, kuma sannan abu da ke kai kawo a cikin ƙaramar kuma Ikara cewa 'yan jam'iyyar ta kuma kun fusata su, akwai yiwuwar cewa fa za su zama jam'iyyar adawa.
A'a, ai bari ka ji, ai ɗan siyasan ƙwarai daban yake. Ka san akwai ɗan siyasa, akwai muna ɗan siyasa. Akwai wanda da an ɓata mai rai sai ya fara tunanin bari ya tafi can. To ba ɗan siyasa ba ne. Zaɓen cikin gida, duk jam'iyya ta yarda da zaɓen cikin gida, kowace irin jam'iyya ce, zaɓen fidda gwani. Saboda haka duk wanda Allah ya ba nasara ana haƙura ne a tattare a bi shi.
Wato in ka na fahimce ka.
Yawwa.
Ina so kai baka fahimce ni.
To.
Muna magana ne ta 'yan dangwale masu ƙuri'a a hannunsu, ba 'yan siyasa ba, waɗanda suka yi zuga don zaɓar 'yan takarkarinsu, suna ganin cewa zaɓen nan ba bai musu daɗi ba. To tun da haka ne kuwa, su ajiye jam'iyyar ku su ɗauko ta daban su zaɓa, zai fi musu.
To ai bari ka ji, ai adalcin jam'iyyar mu ne ta APC ta zo da haka, ta ce talaka ya fito ya fitar ɗan takarar da yake so. To kuma talaka shi ya zo ya fitar da ɗan takarar da yake so. Da talaka ya zo sai ya fitar da mai girma Ibrahim Salihu Sadiq a matsayin shugaban ƙaramar hukuma. Saboda ya yarda da jagorancin shi, ya aminta da jagorancin shi. Ina so ka gane wannan. To tunda talaka ya yarda da wancan jagorancin na mai girma Ibrahim Salihu Sadiq, sauran 'yan takarkaru ma sun yi mubaya'a, sun bi da magoya bayan su. Sun yarda kuma za a yi gwamnatin 100% za mu ƙarasa wancan jam'iyya. Dama ba ta da kowa, ba ta da mutane jam'iyyar PDP.
Na a honorable, maganganunka suna bani mamaki ta yadda kasancewar kai ma ɗan takara ne mai zaman kanshi na kansila a mazaɓar Ikara, wato Ikara Ward. Sai kuma ka wani juyin juya hali ya zama cewa Mutane suna kai kawon cewa daga cikin 'yan takarar kansila ba wanda ya kai komo a wajen ƙoƙarin ya ga an zaɓe shi da ciyaman Ibrahim Salihu. Sai daga ganin cewa to ai ya kamata ko a ce kai ya kamata a ba takarar kansila a Ikara. Daga baya sai ke cewa ai an baka, ba a baka ba, an baka, aka ce daga baya ma dai ba a baka ba. Ya ka ji da wannan kai komo da aka yi siyasa?
To alhamdulillah, duk ɗan takarar da ya yarda zai iya nasara, zai kuma iya samun rashin nasara. To in Allah ya so ya da wannan ɗan takara zai zauna lafiya. Mun fito takara ta kansila a matakin mazaɓar mu ta Ikara, kuma mun tsinci kanmu a rashin nasara. Sakamakon ba mu kaɗai ba ne 'yan takara a mazaɓar mu ta Ikara, muna da yawa a ciki, kuma mun zo mun yi takara tare da mai girma ciyaman da kansilan da yake kai. Mai girma ciyaman Allah ya bayi nasara. So an gudanar da kuma zaɓe na fidda gwani na kansiloli wanda aka zauna aka yi tattauna, manya su zauna su tattauna a Kaduna. So ba ni kaɗai ba ne ɗan takara a mazaɓar Ikara, muna da yawa. Sai aka duba aka ga ɗan takara da ɗauko wani ɗan takara a cikin sababbin 'yan takara, gara a ɗauko ɗan takara kansilan da yake kai wanda ya riga yana kai, a ɗauko shi a bashi wannan takara, shi ya zama su saura mu yadda mu baya'a, kuma mun yadda shi Allah ya kaddaro, Allah ya sa zai koma, kuma mun yadda da wannan abin da manyan mu suka yi a jam'iyya, kuma 100% mun yadda, mun haƙura, kuma za mu bi shi 100% in Allah da mu kai ga nasara, za a ci zaɓe a wannan mazaɓa ta mu ta Ikara.
A maganganun ka gangaro gurin da nake so da Allah ya kama wurin shine gabar zaɓe don fidda gwani na ɗan takarar jam'iyyar ku ta APC. A makon da ya gabata wancan jam'iyyar ku ta sa ranar 8 ga wata don fidda gwani na 'yan takarar a shugaban ƙaramar hukuma da kansiloli na a mazaɓu. Abin bai yiwu ba, aka daga zuwa ranar 9 ga wata. Wannan zaɓe, kamar yadda al'umma ke kai kawo a cikin gari da kuma social media cewa zaɓe aka yi wanda ake cewa ka ci baka ci ba, baka ci ba ka ci. Kenan abin da mutane suka yi niyyar zaɓa ba a ba su dama sun zaɓa sauran abin da suka niyyar zaɓa ba, amma kuma daga baya ka ce ai zaɓe an magaba shi wane ya ci. To wani ka yadda me za ka ci dangane da wani abubuwan da jama'a ke kai komo na ƙorafi akan wannan zaɓe naku?
So alhamdulillah da wannan tambayar da kamu, so kuma sai ka so samu inda yake mun gayyayi. So wannan tambayar da kamun na shawara a gwamnatance, duk wanda ya san me yake yi kuma yake son ci gaban gari, ita gwamnati idan tana tafiya ba da baki ake kawo mata shawara, takarda ake ɗauka a rubuta domin a gabatar da shawarar ko a kai ma kansilan mazaɓar, shi kuma kansilan mazaɓar zai kawo ƙudurin majalisa. To daga nan abin da iya gangarowa wajen gwamnati. In kuma da kana da bawa da zaka iya zuwa ka rubuto ka kawo ma gwamnati, gwamnati Ibrahim Salihu Sadiq a buɗe take wajen karɓar shawarwari. So kamar inda ka faɗa wannan, akwai wasu marasa kishin gari da su kala-kala a Ikara. Akwai 'yan siyasa da ƙosawa suke yi, su 'yan siyasa ne, idan su shiga jam'iyya, jam'iyyar ba za ta ci zaɓe ba, jam'iyyar take gwamnati kuma za su firgita ta. Idan su firgita ta, jam'iyyar ta yadda ta kira su za ta yi da su, za kuma su karya wannan jam'iyyar. Zan baka misali da wannan gwamnatin tamu. Akwai magajin Abubakar Tanko, magajin Rafi Wuta Wuta, ya je gidan rediyo yana ta soki burutsu, ya yi wancan magana, ya yi wancan magana. Wannan magajin Rafi Wuta Wuta ɗan siyasa ne, amma bai taɓa shiga jam'iyya ta ci zaɓe ba. Ya fara da tun daga kan jam'iyyun adawa har zuwa jam'iyyar gwamnati, bai taɓa shiga jam'iyya ta ci zaɓe ba. Ya fito gidan rediyo ya gaya mana, ya gaya wa al'ummar Ikara cewa ga ci gaban da ya kawo ma ƙaramar hukumar shi ta Ikara a ƙarƙashin jam'iyya kaza, lokacin da su shiga su ci zaɓe, su zama su kafa gwamnati. Idan ya fito ya gaya ma al'ummar gari wannan, wallahi akwai gudunmawa mai tsoka da matasan Ikara za su iya bashi, dan zai fito neman wani abu a siyasance. Idan kuma ya haƙura ne ba zai sa akwati ba, to shi kenan, mun zai ci gaba da neman abincin shi a nan a wancan layi. Abin da nake so ka gane, ka ɗauko shawara ne irin ta gwamnati, ka ce ba ma karɓar shawara, gwamnatin ƙaramin kuma ya gabata karɓar shawara. In aka kawo shawara sai a ce hasada ce. Wace shawara ce da magajin Rafi Wuta Wuta takarda ya rubuto ya kawo ƙaramin hukuma, ya ce ya ba da shawara ba a ɗauka ba, ko ya kira ciyaman ya ce ma ciyaman, ranka ɗaya, Ga shawara, ga shawara a waya ya bayar ba a ɗauka ba, sai mu yarda mu ce lallai chairman ba ya ɗaukar. To chairman ɗinmu yana ɗaukar shawara. Kuma ina so ka gane wani abu: a tafiya irin tamu ta gidan gwamnati Ibrahim Salihu Sadiq, wallahi ƙofar mu a buɗe take. Ko shi yadda ya zo, za mu ce mun yafe mai, matasan Ikara sai sun yafe mai, za mu ɗauko shi mu yi tafiya da shi. Amma dai ya gane gwamnatin ba gwamnatin take ɗiba kuɗi ta ba mutane ba ce. Gwamnati ce da take kare mutuncin kowa da kowa. Gwamnati ce da take son kawo ma al'umma ci gaba. Gwamnati ce mai son ganin matasa sun ci gaba a ɓangaren karatu, ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, a ɓangaren tsaro. Ibrahim Salihu Sadiq ya taka rawar gani. Kuma ka gane wannan abu, kamar yadda muka ce wannan ciyaman ɗin ɗan baiwa ne. Ai ya yi kira ya ce a zo a ba ciyaman taron dangi. To kiran da ya yi a rediyo ce a zo a yi taron dangi, sai abin ya bamu dariya. Gashi an zo an gudanar da zaɓe wani fidda kuɗi, taron dangi nashi bai yi tasiri ba. Duk kiran da zai ya iya yi, amma yau dai ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Ikara shine ɗan takara, kuma shine ciyaman ɗin gobe in Allah ya so ya yarda. Wanda PDP, kamar da na gaya maka a baya, faskaran tsawa fa za mu mata a Ikara. Daga nan za mu ƙarasa ta insha Allah rabbi.
A masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na siyasar mu a yau, tare da Honorable Nasir Sabitu Ikara, wato na Yaya Mai Shinkafa Ikara. Masu kallon mu, ku biyo mu a shirinmu na sati mai zuwa don ganin da wa za mu tattauna a cikin shirinmu. Sannan kuma dama ce ga kowa da kowa, duk wannan siyasa kuma goya baya da ke son tallata hajarsu ko da ke son faɗar ra'ayinsu wanda bai saba ma doka ba, a shirye muke mu tallata masa ko mu isar da saƙonsa ga al'ummar da ke buƙata su ji wannan saƙo nashi. Insha Allah a biyo mu sati mai zuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.